Danna subscribe, sannan sai ku danna mana alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu a kan lokaci da zarar mun ɗora.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh. Barkanku da zuwa nan channel ta mai albarka. In kai sabon zuwa ne, muna roƙon da ka taimaka ka danna mana alamar subscribe, sannan ka danna mana alamar ƙararrawa domin samun sabbin shirye-shiryen mu akan lokaci da zarar mun ɗora. Labarin da muka zo muku da shi a yau: an kama ɗan gidan ɗan majalisa cikin 'yan fashi da makami. Wasu 'yan fashi da makami guda shida sun farmaki wani ɗan sanda da ke cikin bakin aiki a birnin Calabar na jihar Cross River da daddare lokacin da suke gudanar da fashi da makami ranar Lahadi. Isyaku.com ya samo cewa lamarin ya faru ne a unguwar Over Street da ke rukunin gidaje na State Housing Estate da ke Calabar. 'Yan sanda sun fuskanci 'yan fashin, al'amarin da ya janyo musayar wuta da bindigogi daga ɓangarori biyu. Sakamakon haka aka kama 'yan fashi guda uku, ciki har da ɗan gidan ɗan majalisa dokokin jihar na Calabar State. Mutane dai suna ta mamakin yadda wannan al'amari ya faru, me zai kai shi ina ɗan gidan ɗan majalisa mai ritaya har ya aikata irin wannan babban abu. Wannan al'amari da ya faru ya girgiza mutanen wannan jiha ta Calabar, domin ko kowa yana mamaki, musamman ma wajen da babansa ya mulka. Shi dai wannan ɗa, babansa tsohon ɗan majalisa ne wanda ya sauka a shekarun baya da suka gabata. Kuma wannan abu da ya aikata ya ja musu abin kunya, domin kuwa babu wanda ya yi tunanin cewa ɗan gidan tsohon ɗan majalisa zai aikata irin wannan mummunan abu. Ƙarshen labarin kenan daga wannan channel tamu mai albarka. In kai sabon zuwa ne, muna roƙon da ka taimaka ka danna mana alamar subscribe, sannan ka danna mana alamar ƙararrawa domin samun sabbin shirye-shiryen mu akan lokaci da zarar mun ɗora. Mun gode.